Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sai sanya kuma tsakaninku soyayya da kuma tausayi. Kaga ashe matar mutum ya kasance ka auri matar daga son ka, ta auri mijin daga son ta, kuma akwai tausayi da jinƙai tsakanin mata da miji.
Ƙwarai.
Inda duk aka samu soyayya ta daga, to jinƙai ma ya daga. Inda duk akwai soyayya, to akwai jinƙan, inji Allahu mai Qur'ani.
Ƙwarai malam.
Yan uwa, Allah shi taimake mu.
Saka da Amin.
Allah ba da ikon yin aure bisa tsarin Allah.
Gaskiya ne.
Domin an ji duniya da musulmai da wanda ba musulmai ba, dole da sai an aure, dole sai an yi aure matuƙar ana son al'umma ta ƙaru.
Gaskiya ne.
To musulmi auren shi da na kafiri ba ɗai ba. Auren musulmi yana da tsari, auren kafiri baya da tsari, ya yi shi ne ganin damarsa ko bisa ra'ayi ne.
Gaskiya ne.
Amma auren musulmi yana da tsari. In ya tashi aure, akwai mata matsayinsa na musulmi wanda Allah ya zaɓa masa a cikin dokokinsa na Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Fankihu ma ɗaba.
ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Kaji Allah, kaji Allah mai Ƙur'ani ya ce.
Gaskiya ne.
Fankihu, ku auri ma ɗaba abin da ya yi daɗi lakun gare ku minan nisa'i daga mata. Sai ka zaɓi wadda ta yi ma daɗi ga ranka, kana son ka, kana son ta, ta ɗabi'arta, halayenta da tsarin rayuwarta, kaga ya yi maka ko?
Ƙwarai.
Sannan ka aure ta, inji Allah.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa, ba aure na cilas, ba aure sai wadda ga son ka. Mai son ka kuma Allah na zai gaya ma irin wadda za ka aure, ko tana son ka, in ba ta da wannan siffofin ba za ka aure ta ba.
Haka ba. Gaskiya.
In kuma tana da wannan siffofi, sai ka aure ta bisa tsarin Allah.
Ƙwarai.
Abin nan da Allah ya tanada muku na ƙarƙashin aure bisa tsarinsa, za ku gan shi duniya, za ku gan shi lahira.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa manzan Allah In za a aure masana da hali yaya?
Magana mai daɗi. Biyu.
Muna saurare.
Masane wa sulasa wa ruba'.
Da hali ka auri mace biyu, Allah ya yarda.
Akbar.
Ka auri mace biyu matsayinka na musulmi, Allah ya amince.
Allah.
Wasu lasa, ka auri mace uku in akwai hali, Allah ya amince.
Gaske.
Warba kuma ka auri mace huɗu in kana da hali.
Hol abin.
Wannan kaga duk Allah ya ba da izini ne, izini ne daga Allah ka yi wannan auren.
Gaskiya ne.
Amma ita mace miji ɗaya za ta aura.
Ta.
Duk irin matsayinta, duk irin matsayinta da daraja ko da mi, duk irin abin da ta taka, za ta dai auri namiji ɗaya ne. In kaga ta auri wani, sai in wannan ya rasu ko kuma sun rabu.
Ƙwarai malam.
Amma bisa tsarin Allah.
Gaskiya ne.
Bisa tsari na Allah, matsayinta na musulma ba ta miji biyu.
Ƙwarai malam.
In kuma aka yi miji biyu, to musulunci ya ɗaga.
Sarki.
Mata aure ya ce wa in ba matan, in ba kuɗin auren mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ya ce idan ba za a iya mi ba.
Fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
In ka sai in ka auro su ba ka iya yin adalci bisa tsarin Allah, to ka auri mace ƙwara ɗaya, in ji Allahu.
Gaskiya ne.
An gane karatun ko? Au ko kuma in akwai baiwa ka aura, to yanzu babu bayin. Allah ya azarta mu arziki na halali.
Amin.
Allah ya ba mu ikon wa'anda ke hannu, Allah ya ba da ikon abin ciyarwa da kuma shayarwa darajar Qur'ani da tufatarwa.
Amin. Amin.
Sai Allah ya ce a
Amma malakat aymanukum.
Malam Sabu ya isa, Allah shi albarka. Mu sake koma suratul Nur. Matar da za a aure inda kai musulmi ne, ita musulma ce, ana son abun ya siffarka, ya siffa ita wadda za ka aura a ɗai batu.
At-tayyibatu lit-tayyibin.
Kaji tsalkakakkun mata, mace tsalkakakka mai imani, mai mutunci, mai kame kanta, ba ta shiga hanyar da ba ta Allah ba. Da ɗayyibina ga mazaje ta zama halali ga aure sai ga maza wa'anda idda irin wannan siffa.
Insha Allah.
Eh, ka gani ko? Wa ɗayyibuna.
Wat-tayyibuna lit-tayyibat.
Kana kuma wa ɗayyibuna ma a mazaje tsalkakakku.
Mazaje tsalkakakku wanda ba sa zina, ba sa bin hanyar da ba ta Allah ba a ɓangaren rayuwar aure. Liɗayi bati ga mata wanda a tsarkakakku suka halitta a aura. Kaji Allah mai Ƙur'ani ya tsara maka kai musulmi in ka tashi aure ga irin matan da za ku aura, sannan kai ke musulma ko kuma ku musulmai mata ga irin mazan da kuke aure, in ji mai Ƙur'ani. Allah ya ce
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Ba mu je can ba, ba can muka nuha ba malam Sabo. Sake komawa Bakara, muna zaro mata na gari da mazaje na gari, saboda muna buƙatar mu ji yadda za a yi aure, matsayina na musulmi, matsayinka na musulmi, matsayinmu na musulmai. Allah ya ce wala tankihul mushrikat
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Kaji mai Qur'ani ya ce musulmi, musulmi mai hankali, ka tashi aure, eh to ga wani doka an gaya ma matar da za ka aura, kana na ƙware tana ta ƙwarai, kana na ƙware tana ta ƙwarai. To ga wani kashi da kuma sai ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrikai mata. An zo da jami'in su ne, mushrika ɗaya za ka aure ko biyu za ka aure, biyu ko uku ko ma huɗu ɗin za ka yi gaba ɗaya a ramma, ko ɗaya ba ɗaya za ka bi. To Allah da ya ce mazajen duniya gaba ɗaya kar ku auri mata mushrikai hatta yi minna, sai sun yi imani, sai ta gyaru, ta yi imani, ta tsalkaka, ta koma bisa tsarin Allah, sannan kai da kake bisa tsarin Allah ka aure ta.
إن شاء الله. إن شاء الله.
Wannan tsarin Allah ne. Ya ce walau a ajabakum ko da matan walau a ajabatkum, ko da matan sun ba ku shawa, duk irin shawata, yalla akwai ilimi ko akwai wannan abin da duk namijin duniya yake buƙata, kyawun jiki, ga kyawun fata, doguwa ce, fara ce, ga gashin kanta cikicif, ga duk abin da ake tsari na ya mace akwai, amma ba musulunci.
Ƙwarai. أعجبتكم.
Allah ce ban yadda ka aure ta ba.
Inda musulmi ne kai.
Amma sharaɗi kana musulmi fa.
Ƙwarai ma.
Sharaɗi kana musulmi fa. Hatta yuminna, sai sun yi imani. Ta yadda da Allah, ta bi tsarin Allah, to sai ka je ka aure ta in tana son ka. Duk kuɗinta, duk ɗiyan matsayin daraja, duk irin matsayin babanta ko danginsu, idan dai ba musulunci to Allah bai amince ka aura ba.
Gaskiya ne.
Ka ji Allah, komi shawar da suka baku, Allah ce kar ku aure mushrikai mata. Amma akwai dalili, in ji mai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ula'ika yad'una jami ƙarshe.
أولئك يدعون إلى النار.
To kaji Allah ce maza mata mushrikai suna kiran ku ne zuwa wuta. Wallahu
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Shi kuma Allah da ya hana ku yin auren wa'annan mata, kana jifa. Allah da ya hana ku auren wannan mata mushrikai fa, ya da'u ila aljannati, yana kiran ku zuwa aljanna.
Allahu akbar.
Ga mushrika mace tana kiran ka zuwa wuta, ga Allah mahaliccinka yana kiran ka zuwa aljanna. Kana auren mushrika, wuta za ta kai ka.
In sha Allah.
Kana bin kana auren musulma ƴar uwarka, in ji Allah, kuma Allah ce to aljanna za ku ta in kun yi aiki.
Ƙwarai malam.
Saboda haka kaga ashe akwai mutanen da da yawa za su ta wuta saboda aure.
Subhanallah.
Da yawa wanda mata za su kai su wuta.
Inna lillahi wa inna
Da yawa maza wanda mata za su kai su wuta. Wani irin mata ne? Mushrikai ne.
Akbar.
Sai Allah ya sake dawowa a wajen mata in ya ce
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Ya ce mata kun tashi aure, yarinya ta kai manzilin aure, malam Sabo.
Allahu akbar.
Ta isa aure, tana buƙatar mijin aure. A? Ko kuma a'a, ba yarinya ce ba, zaura ce tana so ta yi aure. Kaji Allah ya ce to kuma kar ki yadda dan kina bukatan aure matsayinki ko inda ke musulma ce, Ki je ki auri mushriki, Allah bai amince ba.
Gaskiya ne.
Allah bai amince ba.
Gaskiya ne.
Mushrikin nan an haɗa matan duniya gaba ɗaya musulmai, aka ce kada su auri mushrikai maza gaba ɗaya, ji Allah ya ce walau mi
Wala wajabatukum.
Ko da mazajen nan sun ba ku shawa, yana da kuɗi ko yana da mulki ko ɗan manya ne wani ɓangare, duk irin girman nasu dai, in dai ba musulmi ba ne, Allah ce kar ki aure shi. Wannan shine tsarin Allah.
Insha Allah.
Shi ma matan da aka haɗa su gaba ɗaya, mazajen sai aka ce ula'ika mi
Wala abdu mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum.
Allahu akbar. Can ma akwai baiwa ɗin, mun tsallako ta, gaskiya ne. Kaji Allah ce ki auri bawa. La hawla wala quwwata illa billah.
Insha Allah.
La hawla wala quwwata illa billah. Ku ji jama'a, bawa fa, bawa fa, bawa dai bawa, gashi bawa ne. Wanda duke wani ne, in ya ga dama sai ya saida lokacin akwai bayin. Ki aure shi, mace ta aure shi ya lahiya.
Subhanallah.
Kai ma namijin ka auri baiwar mai imani yayi ka auri ɗaya duk asalinsu.
Insha Allah.
Inda arna ya ce kaka aure ta.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Mushrika, mushrika, kana musulmi kakka aure ta. Mushriki shi kakki aure shi kina musulma. Ulaika yad'una ila
أولئك يدعون إلى النار.
Wannan wuta da suke kira fa. Allah na ya gai fa. Allah bai ƙarya, bai saba alƙawali. Duk wanda ta auri mushriki wuta zai kai ta. Duk wanda ya auri mushrika wuta za ta kai shi, in ji Allahu. Wallahu yad'u ila
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Shi kuma Allah da ya ce kada a aura yana kira zuwa aljanna. Kun ga yan uwa, in ka bi doka Allah garin auren fa, ka bi yadda Allah tsara ma kai yi aure, to ya ce zai kai ka aljanna ne. In ka yi aikin da ya cincinta a kai ka aljanna, ka bi tsarin Allah ɓangaren aure, kana da lada, kana da alƙawalin Allah ne yana kiran ka zuwa aljanna matuƙar ka yi aikin da zai kai ka aljanna. Kun gane karatun ko? Ashe ɓangaren aure duk ibadanka ta zo daidai bisa tsarin Allah. Kun gane karatun? Garin aure sai ka je ka aure mushrika, wuta zaka.
Gaskiya ne. Allah akbar. Gaske.
Ba ruwan Allah.
Ƙwarai malam.
Kun gane karatun? To yau an waye garin Allah, ƴan uwa. An waye garin Allah yau.
An samu matsala.
Da maza da mata an gamu da matsala. In mutum ya tashi aure yanzu da ya zo ga gida, abin da ake tambaya, ina yake aiki?
Babba. Shikin ko wata kasuwa yake.
Wace kasuwa yake? A kasuwar ma shago nawa gare shi?
Subhanallah.
A ba wai musuluncin aka bincike ba, a'a, musuluncin ake fara bincikawa. Iske musulmi ne. Musulmi ne wanda baya haɗawa. Eh, wa ma akasarun nasi wala harasta bi mu'minina.
Ƙwarai malam.
Eh, wa ma min akasarun billahi illa hum mushrikuna. Da yawa sun ce sun yarda da Allah amma mushrikai ne.
Ƙwarai malam.
To kai ko musulmi ka tashi aure, ga ta ka ganta da kyau, ta haɗa duk abin da ya kamata a haɗa, amma ba musulma ce ba, tana haɗawa ga dokar Allah ga dokar wani Allah, mushrika ce.
Ta. Gaske.
Sai in kana haɗa kai ma dokar. In kana da doka biyu, ga ta Allah ga ta wani Allah, da kai da ita duk layin ku ɗaya.
Gaskiya. Ƙwarai malam.
Kun gane karatun da ake yi? Tana da doka biyu, tana ta bin ta Allah, tana bin wani Allah, layin ku ɗaya mana.
Ƙwarai. Ba ja.
Wani sai ka aura. Wani babu laihin komai, mun zo layin insha Allah. Mun zo layin kaga sai ka aure abuka, ba wani damuwa. Wannan Allah ne ya baka dama ka auri mushrika in mushriki ne kai.
Gaskiya ne.
Kuma da mushrika da mazinaciya, kun san mazinaciya ko? Sai da Allah ya riga ya kira mutanen duk duniya, wannan ba musulmai kaɗai ba, amma musulmai abin ya hishawa.
Gaskiya ne.
A wata aya, wata sura ga ta can mai ayoyi 110 daidai in ban manta ba, cewa ya yi malam sabu, wala taqrabun menene zina?
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Kaji Allah, kaji Allah nan gaba ɗaya ya ce kakku kusanci zina kwata-kwata. Masu buƙatar aljanna, kada ku kusanci zina, saboda ita zina mummunan abu ne, yana ɓata zuriya. Kaga da mutum ya yi zina ya auri ɗan da bai da asali, kaga shi ma yaron ya ansa cikin wani hali, kuma jama'a dangi an sa su cikin wani hali, ɓangaren uwar da ɓangaren uban. Dangin uba rai ya ɓaci, dangin uwa rai ya ɓaci, wajen mata kenan. Nan dangin kuma uban yaron shi wajen da shi ma rai ya ɓaci, uwa ta rai ya ɓaci, dangin su duk gaba ɗaya.
An ɓata musu asali.
Gaskiya.
Dan shi Allah ce ka a kusance zina. Ba wai ka a aikata zina ba, ka a yi ma kusa bale ma a aikata. To kaga da ya zo Bakara, abin nan da ya zo Suratul Nur, da ya fara tsara ba sai ya ce azzaniyatu, malam Sabun.
Subhanallah. الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Kaji Qur'ani, kaji Qur'ani, ba irin littafin da ba shi ba ne.
Ƙwarai.
Ya ce azzaniyatu, mazinaciya mace, inda Allah ce kada a yi zinan, ta je ta yi zinan ko kuma shi ya shiga hanyar mazinatan. To la yankihu illa zaniyatan. A a a a a a azzaniyatu wazani shine farkon magana ɗin.
Yau.
To mu fara batun auren su kana mu dawo ai batun zane su. Azzaniyatu.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Eh. To kaji Qur'ani, kaji Qur'ani ya ce azzani namiji mazinaci. Namiji mazinaci la yankihu bai aure illa sai mazinaciya mace ƴar uwar shi.
Zaniyatan.
Kaji karatu fa. Baya aure sai mazinaciya mace ƴar uwar shi ko kuma aw mushrikatan ko mushrika. Kun gane karatun ko? Ashe mace mushrika waccan da Allah hana bakara ka a aura. Kun gane karatun? Da wannan mushrikar da mazinaciya layin su ɗaya ga mushriki dan uwansu ko mazinaci.
Gaskiya ne.
Kai tsalkakakken mutum ne, baka zina, baka shirka, to me haɗa ka da mazinaciya? Me haɗa ka da mushrika? Mushriki ya auri mushrika. In ya rasa ya auri mazinaciya, ko mazinaci ya auri mushrika, ko mai mazinaciya kirwa shi in ya rasa ya auri mushrika, layin su ɗaya.
Ƙwarai. Ƙwarai. Haka Allah ya ce.
Azaniyatu la yankihuha.
الزانية الزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك.
Yaya?
وحرم ذلك على المؤمنين.
Ya mutanen duniya bani musamman ma masu imani, Allah na gaya mana. Yace azzaniyatu mace mazinaciya, mace mazinaciya la yankihuha ba mai aurenta tabbataccen aure illa zanin sai dan uwanta mazinaci au mushrikun ko kuma ta auri dan bori mushriki mai hada doka bi ga ta Allah ga ta wani Allah.
Mm. Ƙwarai.
Kaje inda Allah hada su sai ya ce alkhabisatu.
الخبيثات للخبيثين.
Kaji Allah ya ce alkhabisatu mata ƙazammun mata mazinata mushrikai lil khabisina na ƙazammun maza ne. Kaji akai musulmi wa hurima zalika alal mu'minina. Haramun ne, haramun ne mumini ya auri mazinaciya, haramun ne mumini ya auri mushrika. Kun gane karatun da ake yi? Kana mumini ka auri mace mushrika ko ka auri mazinaciya, Allah ce haramun ne, ba aure ma tsakaninku. Kai malam Sabo, ba aure tsakanin fa.
Ƙwarai ma.
Ku ji ba, Allah ya kashe auren ko da an daura shi Allah ya kashe shi.
وحرم ذلك على المؤمنين. Ƙwarai malam, kuma ya kasu.
In ko kaga ka zauna da mazinaciya ba ka zina, to kuna ga zinan ne shi dai a wurin Allah ko duk kun zan mazinata.
In ji Allah.
In ko ku zama zinata ba, ka gane karatun, to auren babu. Wa hurrima zalika, haramun ne auren mazinaciya ko mushrika, amma alal mumini ga wanda son kai da Allah.
In ji Allah.
Kun ji karatu yan uwa?
Gaske.
Saboda haka mu yi hattara, mu yi hattara. Ba wai kawai na tashi aure ba kyawun fuska, na tashi aure ɗiyan mai kuɗi ce, na tashi aure daɗin baki, ta shafa mai, ta yi kaza, ta yi kaza, duk irin zaƙin bakinta in dai ba ta musulunci kakka aure ta.
In ji Allah.
Ba ruwan Allah da kyawun ta, balbela farayi ta, amma naman ta baki kire yake.
Gaske. Ƙwarai malam.
Kun gane karatun? Ba faɗin ne Allah yake magana, a ba baƙin ba, ba tsawon ba, duk irin matsayinta in dai mushrika ce to kai musulmi kakka aure ta.
Da haka ba.
In kuma mazinaciya ce ba layin ka ba ne, wannan Allah ya hana ka, sai in kayi kunnan uwar shege to kuma abin da ya same ka kai kan nema.
Gaskiya ne.
Allah shi muna kariya.
Amin.
Amma ta ɓoye ta nuna musulunci. Kun gane karatun? Ta nuna musulunci malam Sabo, amma can cikin zuciyarsa kafira ce.
Ƙwarai.
Baka gane ba, munafuka ce.
To komi nisan jifa dai sai ta sauka ƙasa.
Gaskiya ne.
Duk irin nisanta, duk daɗewanta sama, sai dai ta sauko ƙasa.
Gaskiya ne.
Wasu annabawa guda biyu sun yi aure bisa tsarin Allah. Bari mu jayo jumla annabawan mu kuma suratul ra'ad, malam sabu. Allah ce wal menene wal qarsalna min qablika rusul.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك
Yawwa. Waja'alna lahum azwajan wa zurriya.
أزواجا وذرية.
To kaji annabawa, mun aika annabawa kamun kai ka zo manzan Allah, amma mun sanya musu matan aure da kuma zuriya. Kaga sun yi aure har sun aihu.
Ta annaba kuma.
Annabawan Allah gaba ɗaya ba da Allah ya hidda.
Gaske? Ƙwarai ma.
Dai manzo ya zo gaban Muhammadu Rasulullahi to ya yi aure kuma har ya aihu.
sallallahu Insha Allah.
Amma a tsarin Qur'ani.
Gaskiya ne.
A wani Qur'ani wannan kuma tsarin su Alhaji Malam Amr na sun karance mu can da suka ce akwai annaba guda biyu wanda su ba su samu aihuwa ba. Ƙwarai da gaske, gudan bai yi aure ba, gudan shi kuma to shina da wani abu dai. Tsarin da ne, amma tsari na Alƙur'ani, duk annabin da ya zo gaban Muhammadu Rasulullahi a tsarin Qur'ani a suratul Ra'd ya yi aure kuma har ya samu ƴaƴa.
Ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Kaga annabawan nan cikin su wasu guda biyu sun arami wasu mata, ashe matan nan miyagun mata ne. Wai a nan ina nuna maka musulmi na iya karo da mugunyan mace, bata hito ga hili ba, kamar yadda su an suka ɓoye mu matan, suka ɓoye wannan annabawan, a daɗe ana yi, a daɗe ana yi, rana tuna asiri idan ta zo ranar sai asirin ya tono.
Gaskiya ne.
Kamar yadda an tona ma waɗancan asiri, haka za a tona asirin duk wata wadda ta lulluɓe kanta ko wani wanda ya lulluɓe kai ne shi ba musulmi ba ne, ranan kan a bar duniya sai abin ya tono.
Gaskiya ne.
Annabawan ƙawo su guda biyu, malam Sabu'u.
وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Ya isa, kaji Allah ya ce Allah ya buga mana misali ga mata guda biyu na annabawa, matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu. Kanata
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فكانتاهما.
Mata Annabi Lutu, mata Annabi Nuhu sun kasance ƙarƙashin bayinmu, amma bayin nagari ne. Kaga lokacin da suka aure su bisa tsarin Allah ba su nuna musu lalattun mutane ba ne. Da sun nuna, kaga Annabi Nuhu ba zai aura ba, da ta nuna Annabi Lutu ba zai aure ta ba, amma ha'intansu suka yi, suka yi to da siga ta musulunci, duk abin da ashar ɗin musulunci sun karɓa, amma a zahiran can ɓoye ba su karɓa ba. Allah ce fa hana ta kuma sai suka ha'ince su, amma ga bayani.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
To kaga duk irin auren da suka yi musu matsayin annabawan, Annabi Nuhu ne sai dai shekarar 50,000 yana wa'azi, matarsa na tare da shi, ran da za Allah ya bayyanar da ran nan ita ta halakar ita haɗan shi. To ba ta ɗan muke maganan, matan muke yi.
Gaskiya ne.
Annabi Lutu ma haka an ɗauki lokaci, shi ba gaya muna daɗewar shi yana wa'azi ba, amma Allah ya ce annabawan ba sa hana matan nasu ko da misƙala zarra ba za su amfane su ba a wurin Allah.
Ƙwarai.
Kasance wasu wai suna ƙarƙashin su, bale matan malam, bale kai mata malam mijina kaza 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 ne, duk matsayin ki in ki zan munafuka sai ki shiga wuta.
Gaskiya ne.
Wakila da kula nara.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Ran kiyama idan ta tsaya za a ce ku shiga wuta tare da ainihin waɗanda za su shiga wuta. Matan Nuhu yana ji yana gani saboda ha'incin da ta yi ga ta zuwa wuta. Matan Lutu yana ji yana gani saboda ha'incin ta ga ta zuwa wuta, ba abin da ya iya.
Gaskiya ne.
Bai iya komai.
In ji Allah.
Saboda kun ga ashe mace in ta ha'ince ka, ta nuna ita musulma ce, ka aure ta don musulunci, in ka zo musulunci baka nan kafira, Allah ba zai kama ka ba saboda baka sani ba.
Kafirci. Ƙwarai.
Amma da radda ka gano munafuka ce, ha'ina ce, daga nan an raba gari.
Ƙwarai malam.
Naka daban, nata daban. Ta je ta auri irin ta lalatacce, ka auri irin ka, kai kuma ta kware ta gari. To kaga wannan mata kenan fa, mun ji irin nasu hali. Akwai wani namiji kwara ɗaya ya auri mace, matar ta nemi rabuwa da shi, da kuma wata mace wadda ita auren Allah ce a ƙur'anance ba gaya mana ta yi aure ba. Bayan wannan bayanin da ya gudana ta yi aure ba ta yi aure, wallahu a'lam.
Gaskiya ne.
Gaba malam Sabu'u.
وضرب الله مثلا للذين امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي في الجنة.
To. Indaka baitan.
Ya yi kyau.
Yawwa, kaji Allah ya ce ga wani misali kuma, akwai wata mata, mata annabi, a matar Fir'auna.
Ƙwarai.
Ita mai imani ce.
Ƙwarai malam.
Kun gane karatun fa?
Wani ko kafiri.
Ta ce Allah, Allah gina min gida cikin aljanna a gurinka.
Ƙwarai malam.
Saboda imaninta. A abin da muke nema a hankalta cikin nan, arne a musulma ce amma tana ƙarƙashin arne. Da musulunci ya riga ta shaƙi musulunci, imani ya ƙaru, sai ta nemi rabuwa da shi. Ta ce wa najjini minwa.
ونجني من فرعون وعمله.
Yaya?
ونجني من القوم الظالمين.
Lokacin da Allah Annabi Musa zo yana wa'azi, taga an ɗauki mataki ana musguna ma bawan Allah, kai ƙarshe ta ce Allah ka tsirar da ni daga Fir'auna da aikin Fir'auna.
Gaske. Mijinta.
Shugaban ƙasa ne fa. Kaga walau a'jabatkum ya zo ko?
Ta zo.
Duk irin arzikinsa bai birge Asiya ba, in ji malamanmu, sunanta kenan.
A suka ce ne.
Ai na faɗa. Eh to bi sunanta kai.
Gaskiya Allah faɗa mana.
A to na barka lahiya, Allah shi faɗa maka kai da sunanta haka nan, in ji malamanmu. Ka gane duk arzikin Fir'auna arne ne, bai birge ta ba.
Ƙwarai Gaskiya.
Ta nemi Allah raba ta da shi kuma ya tsira da ita daga aikin shi, kashi shahita aikin da ta yo baya tare da shi, kada ya shahita.
Gaske.
Kaga ashe duk arzikin mai arziki, ke in kin gane arne ne to rabu da shi.
Gaskiya ne.
Ba abin da bai yiwa kenan yau.
Gaskiya ne. Dama.
Komi yake yi, malam Sabu, duk abin da yake yi in dai akwai dala tana nan wurin.
Ƙwarai malam. Ƙwarai.
Saboda ita ba Allah a gabanta ba.
Ƙwarai malam.
Kuɗi, kuɗi, kuɗi a gabanta.
Cap.
To ke ji wata mace mai daraja mai mutunci ta ce Allah ya gina mata gida cikin aljanna kuma ya tsira ita daga wannan shugaban ƙasa lalatacce.
Cap.
Wa Maryam ibnata.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا.
Kaji wata mata kuma su ita ma budurwa ce. Allah ya ba ta haihuwa, amma akwai aikin da ta yi. Allah ya ce wa Maryama, akwai wata baiwar Allah Maryam ibnata Imrana, iya annabin Allah Imrana ce.
Gaskiya ne.
Ita ahsana farja, ta kiyaye gabanta.
Cap.
Kaga ba ta zina, ba ta zina.
Ta ƙara
Sai Allah ya mata baiwa. Kaji wannan? Allah mata baiwa da ɗa annabin Allah
Isa.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai malam.
Wa saddaqa bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kana minal qanitin. Ta gazgata kalimar Allah, ta mutunta komai da tarihinta dai a sananne ne a Qur'anance. Wa kana minal qanitin, ta zan cikin masu kaskanta da wannan. Kuma me ake nuna mana? Budurwar da bata samu mijin aure ba ta yi haƙuri.
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Namijin da shi ma bai da kuɗin aure shi ma yayi haƙuri. Ma sabu kamun lokaci ya zo, bari mu ji mun ji abin da Allah ya ce masa, amma jirani. Budurwa ta kai manzilin aure ba mijin aure, ko kuma a'a zaura ce, mijinta ya sake ta ko mijinta ya rabu da ita, ya dai yaya duk yinin da ta samu kanta dai, mace dai ba mijin aure, ko budurwa ko zaura, akwai abin da Allah ya ce mata. Namiji ya kai manzilin aure ba kuɗin auren, ko kuma ya akai ya akai dai ba dai abun man sabu.
Gaskiya ne.
To ba haka kawai Allah ce ya je wani aiki ba, ga abin da ya sa shi wal yasta'fil ladina la yajiduna nikaha.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Da maza da mata da maza da mata waɗanda ba su samu aure ba saboda talauci. Kun gane karatun? Yalla shi talaka ne, yana so ya aure ba kuɗi.
Allahu akbar.
Ko kuma yana da 'yan kuɗin aure amma ba sana'an da zai ci da matar. Kun gane karatun? Ita ko ta kai manzilin aure ba mijin, ta buga ta buga ta yi duk abin su malam sabu sun ta rubuta mata wancan abin. Wal qad me ka tawala mara ainahu. An tohwa ta yi roƙon Allah, mijin da bai wara zakkuwa ba yana tahi.
Laka na ƙwarai.
An gane karatun da ake yi? Yalla zaura ce ko budurwa, in Allah ce to ta kame kanta, ba yadda ba dan ta kai shekara yalla 20 ko 20 ba, ko yalla ta dan ma haura, ko zaura ce ta dan zauna a ƙarshen miji yau ba mijin, Allah bai yadda ba ta je ta kama yawo tana cewa wanda bai da gona ana hana mishi awo. Ba haka an kace ba. Wanda bai da gona bai samu abin awo bai ya haƙuri ya je in an dafa tuwo gidan wani ya ci.
Shikenan.
Kun gane karatun? Ta kame kanta kar ta yi zina. Wal yasta'fibil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi. Ta rasa wanda zai daure ya ɗauke ta haka nan, shi ma ya rasa wanda za ta daure ta da hankuri haka nan, duk ko garin kwaki ko yaya duk abin da aka samu dai a dan hada, ta rasa.
Haka Allah.
Allah ce to ta kame kanta kar ta yi zina.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Maryam uwa Annabi Isa ta kame kanta ba ta yi zinan ba sai da Allah azurta da samun ɗa. Ta yi aure ba ta yi aure ba, ƙarshe dai ba mu san abin da ya gudana ba.
Gaskiya ne.
Amma dai mun san musulma ba ta zama ba aure sai ba ta sami jan aure ba.
Gaskiya ne.
Allah shi mana jagora. Ɗan uwa, kun ji abin da Allah ya ce.
Amin.
To an yi aure bisa tsarin Allah, ya za a zauna? Dole da mace da namiji kowa yana da haƙƙi.
Gaskiya ne.
Ba wanda bai da haƙƙi kan wani. Kama a kai inda za a samu wancan abun, ‘ya'ya haƙƙoƙa ne, haƙƙi ne ga namiji akan mace, haƙƙi ne ga mace akan namiji. Wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف.
To kaji yadda Allah ya ce mace da namiji ku zamni junanku bil ma'ruf, da aiki alheri.
Gaskiya ne.
Ka zamna da ita da alheri, ta zamna da ikai da alheri. A'a, ba ka aro mace ba ka zo ka aje ta kawai ga ta nan dai, ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Allah bai yarda da wannan ba.
Subhanallah.
Dole ne dai ka kula da rayuwarta, dole ne dai ka zamna ka hira da ita, dole dai ka sake mata fuska, dole ne ka na farko dai dole kai ɗaki danta.
Wanda in ba ta hira ba.
Mace ba ta yin hira? A'a, kai ne baka hira. Ita ma dole ne ita hira da kai. Ai abin a saurara ka je. Walirij a malaka da Allah.
وللرجال عليهن درجة.
Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Ai haƙƙinta ne, tana da haƙƙi gare ka, ka mutunta ta, ka girmama ta, ka karrama ta. Duk wani abu da ya kamata a yi na rayuwa wajibi ne ka mata. Su ma wal rijali alaina daraja, maza suna daraja saman mata. Su ma dole ne matan su yi hirar. In ka zo yadda take so ka mata hira, kai ma ka zo ka firan. Ba wai ka je sai falalan dare ba, kana can kuna hira, kana can kuna hira, sai dare ya tsala ko da za ka zakwa ta yi bacci, sai ibadan jaki da zuwanka kawai sai girbi. A'a, dole ne ka zo ka fito daga neman kuɗi, ka fito daga kasuwa ne in ɗan kasuwa ne, ka fito daga me aiki ne in kai ma'aikaci ne, ka fito duk irin da harkar da a harkanka ka dawo. An yi wa'azi an ƙare in mai zuwa wa'azi kake, ranakun wa'azi. An yi karatu an ƙare in mai zuwa makaranta kake. An yi sallah, duk komai an ƙare, to kuma gidanka ka zauna da iyalinka. In tana da wasu batutuwa ka saurara ka ji ya akai, ya akai, ya akai, ta gaya ma. Babu haza wassalam. Kai kake da wasu bayanoni, ka tsaya ka karanta masa wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
Wannan wajibi ne. Tana da haƙƙi gare ka, kana da haƙƙi gare ta. Ko ba sai ka zo ka mace huska da zakuwa kamar an ma mutuwa ba. A'a, kana shigowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga kamin ruwan sanyi, za ka mana ruwa nan malam, kar ka kama irin wannan ruwan, kai mai shi daga shan su. Ya za mu karatu irin wannan, ka kama ruwa irin wannan, kuma muna harkan albarka. Dole ruwa tsalkakakku waɗancan na sama.
Wuri ba ma da
Yawwa, in za ka karuwa, amma ka karuwan sanyi ka ba ma an samu shi mure shi ta shaƙe daina karatu. Kun gane karatun da ake yi? Dole ne ka in akwai hali ka yi irin wannan ƙunshin, ka ƙunso, ka ƙunso, ka zo ka aje in akwai hali. In ba halin kuma to ai haƙuri a zo duk yadda aka zo dai. Amma inda halin ayo ɗan ƙumshi, ta duba ɗan ƙunshi nan, duk ƙunshi na a ciki, duk ƙunshi na a ciki, ƙunshi ƙunshi daban-daban, kuma a zauna a hira da ita. Malam Usman, ba za kuwa kawai aka shi kenan hazawa salam ba a dunkule. A'a, sai an hira. Ita ma ba haka kawai ba, ya shi kenan ai duk wanda ya isko ni duk ɗaya ne, ni dai na riga na yi aure. A'a, cashe ki tsabtace Ki gyara hilin, ki gyara hilin, ki gyara hilin, ko ina ya zama tsatsaf. Malam Sabu, ai irin ɗaurin ɗan kwalin nan na barka da zuwa. Kwarai da gaske. Mai gida, to malam waje suke fa.
Allah.
Akwai na waje suna farauta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me ya kaji ana ca na gaban nan?
Gaskiya ne wani.
Su fa tsafta, an goge huska, an goge komai, an tsara tsatsaf.
Gaskiya ne wani. Ake amshi mai gida.
An sa irin tuwahin nan na ƙure a daka a waje. Ko ba ka suke ba?
Haka suke ma.
A wajen za ta ƙure a daka a gyara wani kinga ana ƙure a dakan nan in za kina bukin nan, to suna can su ga hili sun ƙure a dakar. Mijinki suke farauta.
Ca.
Sai dibi ta wuce ya kalle ta, yana yi in irin abin da yana yi, yana sunkuye kai ta tsatsam da ita. Ko da doso gida sai isko ta wannan ta gidan.
Kankan su ma.
Ta tsalga ya tsalga miyau.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Bata iya magana ba. Sannun ka da zuwa.
Ina rawan kwaɓo.
Haba haba. Mai gida, mai gida sannu da zuwa.
Gaskiya ne wala.
Ɗan kayan da ya zo ki tarbe shi, ki amsa, ki kai ki aje. In akwai abin da ki sanya, in irin na yaran ne na yau, na yau ba na jiya ba, mu tsohi. La haula wala quwwata illa billah. An wuce da mu. A yanzu ka shiga, ga shinhidarka, ga salon ɗinka, ga wannan, ga wannan, ga teburinka, an azama komai, kayan ha, duk an haɗa komai, ga ruwa na haka nan haka nan haka nan haka, duk kai ne da zakkuwa. Ka zauna a cire maka hula, in mai sa hula kake, in ko baka da hula a kakkaɓe maka kanka, a gyaggyara sanda zuwa mai gida.
Wa zai cire maka?
Ita ita takalmin ma ta sance, ta gyaggyara, ta kai su ta aje, ta ɗauko ba irin wanda zaka ta yi, ga sunan mai gida, ga ruwa, ga kaza, ga komai.
Wa zai cire maka? Subhanallah.
Amma ka shigo, kai, ku ɗauki ruwa ku kai mu ubanku. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Kai ma da ce da ilimi.
La haula wala quwwata.
Malam Ahmad ya ce da ilimi.
A to eh ba haka ake yi ba. Tsaftace, gyara tsatsaf. Warjiza.
Warrajla fahjur.
Azamta a gudda ta, inji Allah. Kai ka gudda ƙazamta, ita ma ta gudda ƙazamta. Ka zo dusun dusun nan yayi wari da ƙasumba. A mal sabu ya zo da ƙasumba tana mata wari.
Muna ji ma.
Haba haba bunsuru, ai haƙuri. Tsaftace tsaf kai ma ka sa a gyara, a hesa turare, duk ɗaki ya ɗau ƙamshi ma sabu da ka zo amarya, tun da ka doso wurin ta sake maka, eh?
Gaskiya ne. Allah ya shirye da mu. Gaskiya.
Amma murmushi, amma kaza, haƙoƙa na wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Subhanallah. Insha Allah.
Malam, wasu sun more mu aure kaji, wasu sun more mu aure, wasu kuma zama na ake
A ƙwarin gaske. Wasu. Na ruwan ganda ku.
inda aka yi to da sahe dai ga sunan da kadi bi ƙahunta kishin da ita kikirkan suna kawo ƙahon ƙato, ƙaton ma na ƙauye.
Gaskiya ne.
Wannan mace ce? Dan Allah Malam Usman, wannan mace ce? Ai laushi ka taɓa, ka kalla duk waccan da ka kallo da ka ta gamu da ita waje tana son neman marauce ka, bala in ɗan kasuwa kake.
Subhanallah. Ko ba dan kasuwa muna ta gani mal haka nan.
Nan gida ta gyara duk wancan sai da zakkonka da ka kalle sai ka ga duk kawancan abin ka tsube shi, hankalin ga gare ka duk kawon nan nata matar ka ce.
Ko sai ba kuɗi. Sai dai neman kuɗi.
Za ka hita sai an tsaya takwa an dibe ka, tsaya mu dibe ka takwan, a gyara mana, a gyara mana, a gyara.
Ana samu ko neman kuɗi.
Malam more mu aure billahi dan shi dai mai yan a ɗaya ta ƙwarai ta hitar ka ce wanda sun kai yawa.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Ta yi huɗu. La ilaha illallah. Gaskiya.
Ko huɗu gare ka inda baka samu ƙwararra cikin su ba.
Subhanallah.
Akwai saura, amma da ka samu ɗaya ƙwararra hankalinka gare ka, sai ta ganin kana ƙiba, hankalinka ne kwance, ba wai abinci eh.
Shiken. Allah gyara mu.
Amma duk abin da inda ka shigo gidan dama kana ɗarɗarɗar da zakkuwa ka ganta to mu dai wallahi kai haba mallam, wallahi menene ko za ka magana ka ganta da ɗanɗar magaba zani na wari. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da mata da alheri, mata su zauna da ku da alheri.
Gaskiya.
Ai ɗabi'a ta gari a ƙaurace ma ƙazanta, wannan shine musulunci.
Gaskiya ne.
Domin shi musulunci bai amince da ƙazanta ba.
Gaskiya ne.
Saura kai mai ƙazaman mata ya haƙuri, salallan nan, cadiyan ɗin nan ba da kuɗi a yi in akwai kuɗi gare ka.
Wani ko ka ba da kuɗin wasu ba.
Ka gyara Duka wai ka san wannan, wai me yasa wannan masu Larabawan ka ganin gashin na ƙara tsawo suna mi? Ai ba kalmisan, ai ba dole bace inda a gyara gashin.
Gaskiya ne.
Tsatsam da ita malam. A gyara idanun da ka shigo hankalinka gare ka, amma ka ga ido ka tantabara jajir da shi. Ba kwalli ba alama shi hankali dole Sai ka tuna can shi da saka da ake zuwa malam, sai aga mutum ya tashi ya shigo gidan, yalla wani bai ko ya sha ɗan ruwa ya tsaya ya dai ko da aka wanka ya matsu gan shi waje.
Ina ruwan bakan maiya. Subhanallah.
Gidan bai zaunuwa. Amma ta gyaru. A'a, rayuwar ɗan aljanna ce fa. Kaji ɗan aljanna lahum azwaju minane mutahhara.
لهم فيها أزواج مطهرة.
To kai musulmi kaji ana cewa aljanna akwai mata tsalkakakku. To kai ne musulmi baka fara rayuwa irin ta 'yan aljanna ba. Tana nan tana azabtar da kai. Musulmai aka ce suna da mata tsalkakakku a aljanna.
In ji Allah.
Wani ce kai subhanallahi malai ni siyasa yalla. A ni wallahi matarka ka santa ni na san tau. Wallahi malam akwai fa sai an tsaya an dibe ka haka, sai an shahe ka, sai an shahe ka, an shafa ma duk abin da ya kamata. Ajin hular ka ma an bai kyau sai an ce dakata baka zuwa sai an gyara ka.
Subhanallah. In kana so ka hoto ma da matatta hula ba ruwansu.
Ha? Sai an tsaya an dibe ka.
Ina ruwan ƙadiya ga.
Ko riga kasa sai an diba ma in ba ta yi kyau ba. A ce wagga ba su dace da kai ba. Gyara.
Subhanallah.
Amma mace kawai in yau da ya na ruwa na ni ya sa min kai da shi. Sai kuma ta ji za ka mata kishiya sai ido ya shawara. Wallahi wai aure zai yi bai da komi, komi bai da, in ban da ni ma wa ga hankuri da shi.
Sai a fara wanka.
Wai ka ji fa in ban da ita ma ga hankuri da shi.
Jalla gaskiya ne.
To wannan ba musulunci ba ne. Wa ashiruhunna warrijza.
Gaskiya ne. Bil ma'ruf. Fajur.
Ka ji Qur'ani. To ƴan uwa, kun ji dai mata na aljanna irin tsarin da Allah ya musu har saboda tsabagen kansu. Ya ce wa kawa'iba.
وكواعب أترابا.
Akwai cikin aljanna 'yan mata wanda nonon su ƙosashe ne, bai kwantawa. Nonon mata aljanna bai kwanta, samari ku jiya, kuma tsohi ku jiya. Saboda da in taka abin da ya kakke ka ce to da mu ya za mu yi ai duk sun goce shi ta da abinki ba ko wani abu da bature yayi ba. Ko me aka ce su ci ko mene ne?
Ina ruwan aljihun gaba.
Eh, sai a gyaggyara ka tattaro abinki ke ji waɗancan da ake can dan ci na gaba wani abu ne ba wanda suka yau da kaji ana cewa waɗancan suna farauce mata miji halan wani abu ne. Na ce wani abu ne ba su ba ne?
Shi ne dai gyaran da suke mala.
Ka sa a mata ɗinki irin ɗinki nan da ake kaga wacce na ƙurewa da shi ba fa dole ba ne cikin gidanka sai an sa hijabi fa in dai daga kai sai ita ne. Ce ta sa wannan tuhahin da zai ƙara ƙayar da ita lokacin da ta zo na amarya ran nan ta zo mami.
Wanka ta da kyau.
Ran nan fa ina ji turare da lalle da miwarin kamshin sa take yi da ta zo. Malam sabu haka ne?
Haka take ma.
Kai ma ran nan kamshin kake yi.
Ƙwarai mala.
Amma kwanaki daban sai ka sace ai wagga yan rigar sai ka sa duk wasu ɗan rangogi ɗan kakana ka ce dama dai ai ta saba da ni lokacin da ta zo da sarar ka gani. Haka ne? Ta zo mara ɗan ɗarma gaba da ɗan tsohon ɗan tsohon ba zai ce a'a walla a'a walla gidan wa ni. Saboda haka wa ashiruhunna Na'am, to yanzu an yi aure ana zamna lafiya da manamiji da mace Allah ya raba.
Bil ma'ruf.
Ya ce arrijal
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
ya yi malin sabo. Allah ya ce arrijalu maza ƙawamuna su ne masu tsayuwa. Su adda ƙarhi da fawa da abin da ya dace duka mazan su ne da fawa. Allah na sa akan mata malam. Ya wai fawan take bari mu dan je wani guri can da aka ce ma babba babba gaba ɗaya malam sabo babba gaba ɗaya Annabi Adamu alaihi salatu wassalam aka ce wala yukhrijannakuma min aljannati.
فلا يخرجنكما من الجنة فتشقي.
To kaji kar ka da aka ba su fikaya game da shanin shi da aka ce kar ka yadda ya raba ku da aljanna ka wahala. Kaga haccan dai da aka yi zama cikin ni'iman da aka yi zama wannan gonar da shi da matar ne aka ce in kun yi tawakai za ka wahala. Yanzu kai ne da aka ce kar ka wahalan nan yanzu kan dole sai ka wahala. Inda an hito. Tambayi wancan haka ne ga nan a sa a tura baro tare da kayayyakin da a ciki a jena a jena a jena a jena a wani ya ɗauki tambayi wancan ƙira ƙaƙƙaf ƙarya yake bugu da zahin shi ya samu kuɗi ya kai mata.
Ko ƙayanta ba godiya.
Ko da dai sai a kai shi.
Arijalu.
Gaskiya ne.
Kaga ta shakanta zo wahalar da ya ta sai ka wahala wurin nemo mata abinci. Mi za ka yi? Wani dakkufa, wani sai ya yase masai, wani ma share ƙofar gidan wani, wani ma kashi ake ba irin abin da ba a gaya mai wurin nemo mata abinci.
Bakan magana.
Arrijalu qawamun ala nisa bima faddala Allah ba'dhum, Allah fifita namiji akan mace.
Subhanallah.
Sai fara ya ce bima anfaqu
وبما أنفقوا من أموالهم.
Sai ka tara kuɗi sun taru ka kai gidansu. Wa atun sadaqatuhunna.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Kaga sadakin ma kyauta ne zaka ba da shi. Sadaki kyauta, wani aiki ta ma aikin komi bata wada ma ba, kyauta za ka bata sadakin nan nata ma.
In ji Allah.
Allah ce dole sai ka ba da. To kaga bi ma an fa min amwalihin kenan. Kai za ka kai dukiyarka ta kwana, kuma in ga ma kai dukiya fanki hunna bi izni.
فانكحوهن بإذن أهلهن.
Ahlihi. Kaji ya isa malam sabo, sai da izinin uwayen sun baka ka karɓa sai kai sadaki. Dole kai za ka yi sadaki. In ta ce a'a, ita za ta biya, ka ce mm, sai dai in sadaka za ta baka kuɗin kyauta, ka ɗebi abin da za ka ɗiba ka kai sadaki, sauran kuma ka ƙara jari, ka ƙara jari dai.
Ka sa
In ka sa aljihu ba kashe su za ka yi ba, ka ƙara jari. Ta ɗauko miliyan 1 ta ce to ga abin da ni kyauta ni baka, ka ɗebi 500 ka kai gidansu, 500 ka je ka ƙara sadaki ko ka sai sauran kayayyaki a misalance. Amma a yi auren ba sadaki a ce Allah mu ci, a'a, dole sai an biya. Kaga bai ma an faƙo min amwalihim, dole ka je kai mata ɗaki. Di ba yanzu in mutum kai adda matarka ko an baka an ɗaura maka aure, kai za ka yi ɗaki, in babu kai za ka ɗau ɗakin, kai za ka kawo ruwa, kai za ka sayo itace, kai za duk wani abu da ya dace kai za ka yi. Ita dai nata ita ko dole ta share gidan, ta kula da gidan, ta ma kaza, ta ma kaza, ta ma kaza, duk ita adda har wannan harkokin.
Gaskiya ne.
Iyana kai ka je ka yi to sai Allah ya ji yayyaba matan daga cikin sai ce fassa.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Fasalihatu, kaga mata akwai nagari, akwai nagari cikin su, salihan bayi. Malamai su malam Amr sun yi bayani me aka ce ma salihi, wai salihan mace, salihan mace ita ce wadda malam Sabu ta sayo a tamfara ta irin ta ƙure a dakan nan, wadda aka ce ma Nigerian mine ne aka ce musu da irin na dai nan na ƙarshen nan, ta tafi ta kanta, sai ka ɗauke ta ka baki shiyarta, ka ce wancan ba ne wannan da sai ta baka me za ka yi, a ba ruwanki ba da ita ta baka kenan, sai ka ce kishiyar ta amshi wannan, ba ta ce ma uffan, ta san ba kishiyar tabba ba, kai tabba. Su malam Amur suka ce haka shine in ta yi magana ba salihata ba, in ta yi shiru to saliha ce.
Ashe yanzu sai an bincika ku a samu saliha. Nace sai an bincika a samu saliha ashe.
Ta yi shiru ta ce ba ruwanta, ita dai kai tabba. Kana ji kishiyarta ta ɗinko su ta hito tana takawa da su, ko kallon su ba ta yi, kai tabba, to ta zan saliha. Amma in ta yi magana ta tashi daga wannan wuri, in ji su su ba Amurka su can.
Da.
Sai Allah ce qanitatun, bayan ma ji matan salihai ne ko masu ƙasƙantar da kansu ga dokar Allah. To abun da ni da kai da ita ya ka ce Allah ya ce ka zan ƙanitun, ta zan ƙanitatun, mai ƙasƙantar da kai ga dokar Allah, kai ma mai ƙasƙantar da kai ga dokar Allah, to sai a zamna lafiya.
Gaskiya ne.
Salihatu hafizatul ghaibi, mai tsarewa ga fake, ba kanan ba ta yadda ta kawo wani abu wanda zai bata ma rayuwar gidanka. Wannan ita ce mata saliha. Amma ka ɗaga ta aiko wani ko ta yi wani abu wanda ranka zai ɓaci a gidan, ba saliha ce ba. To ba wallati ta hafu da shu da kunna dakata min man sabu uba nan za mu ji ba. Mu je rayuwar gidan Muhammadu Rasulullahi, saboda mun kawo labarin ƙanitatu domin a kowa ya samu nashi haƙƙi. Gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mata guda biyu sun yi wani abu, sai da aka ɗau mataki a kai. Sun ɗauki mataki kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗau mataki a kai. To abin da muke so ba harkar magana ba ba sabu asarar buhu in tallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن فالصالحات مسلمات مؤمنات قانتات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Wani iri? Akwai musulmatin dai. Kaji Allah da suka ɗauki mataki, an yi bayani dogo can baya, ba shi muke da aiki ba halin yanzu, sai yalle yana yiwa mu komo garai. An gane karatun, sai da Allah ɗauki mataki ya ce in dai akwai wasu amma a tabban ne fa, tabban ne in kuka ci gaba da ɓata wa manzan Allah rai har ya ɗauki mataki gare ku, ya Allah na saka mai da mata wanda an mumine musulmai masu ƙasƙantar da kansu ga Allah.
Mu'minatin.
Kaji ashe miye qanitatun? Matan da suka kaskantar da kansu, yanka ce Allah ya ce ba ta da ja, Allah ya ce ba ta da ja. Amma Allah ya ce bai son wannan, ta ce to gaskiya dai mu ai ni babana bai ta, a'a ni mamma ta ba ta ganin tana wannan ba, a'a babanki da mamaki Allah ya ce su yi kaza ba su yi ba. Yau mijinki ya gaya miki Allah ya ce ayi kaza, dole ki ce to ai mu maza ne dole, a'a duk abanka duk doranka, sai ta ce Allah ya hana wannan abin ga aya, kai ma dole ka duka.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Wa ashiruhunna Dole ne ka duka ma aya.
Bil ma'ruf.
Wannan shine zamantakewa ta aure. Ka duka ma aya, ta duka ma aya. Allah ya ce a yi, za ka yi. Allah ya ce a bari, za ka bari. To haza wassalam ƙanita ta kun zama da kai da ita kun zama masu kaskantar da kanku ga Allah.
Gaskiya ne. Da saka da alkhairi.
Amma Allah ya ce a yi, ka ƙiya. Allah ya ce a yi, ta ƙiya. Kuma ana son zaman auren nan?
Subhanallah.
Bai.
Ba ƙwarai.
Kaji Allah ya ce in annabi ya sake ku zai canza mai mata musulmai. Wani iri na musulmai wanda in Allah ya ce sun yi ƙauya kawai wanda ku bai salmi kafa. Muminatin masu imanin da ba su ja da maganar Allah, masu kaskantar da kai, kana fa masu azumi malam sabu'u.
Gaskiya ne.
Bayan azumi kuma ƴan mata da zaurawa, kaga ashe ko ana yi auren wacce, ana yi auren wacce, duk Allah ya yarda ya amince.
Gaskiya ne.
To bari mu je gidan wani babban da cizo. Allahu akbar. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Akwai wasu 'yan mata masu kunya wanda Qur'ani ya zo da su. Wani 'yan mata an yi su ne birnin Madayana. Waye babansu? Magana dai mafi ƙarfi ga malaman duk duniya ɓangaren ilimi, Annabi Shu'aibu ne. Annabi Musa ya bar birnin Misra ya yi hijira ya je ya sauka birnin Madayana. Yana zuwa sai ya tarar da wani menene karatun ya yake. Wawaje da min duni man mur'atani tazudani.
ووجد من دون ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Walamma warada ma'a Madayana. Ummatan minan nas yasqun. Annabi Musa da ya bar birnin Misra ya je Madayana, ya sauka bakin ruwan Madayana inda ake sha da komai da komai, ya samu jama'a da yawa suna sha da ruwa. Wa wajada min
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
Alata la nusqi hatta yusdira ri'a'u
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
wa abuna shaykhun. To ya samu 'yan mata guda biyu suna kore dabbobinsu, ba sa bari su kwantsama cikin dabbobin mazaje. Ya ce ya lamar yake? Suka ce ai babanmu mu da cizo ne, ba ya samun ikon zuwa, da cizo ne mai girma, mai daraja, mai mutunci. Bayan ya ƙare fasa ƙalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل.
Faƙala lima anzalta ilayya min khairin.
فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya ƙare Annabi Musa shayar musu da ruwa, ya koma gehe ɗaya ya tsaya ya ce Allah ni ina roƙo duk abin da ana alheri ka saukar min wannan wuri, ina buƙatar shi. Waja'at ihdahuma.
فجاءت إحداهما تمشي على استحياء.
Abin da muke nema kenan. Yana nan ya yi addu'a, ya zamna yana jira. Waja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ga wata yarinya ta zo cikin wanda ya shayar ma da ruwa, tana ta hizo ta zo wurin shi kuma ala istihya, bisa kunya. Kaji kunya ga 'ya'yan musulmai.
Ƙwarai.
Kunya ga 'ya'yan musulmai. To a ambaci mata, maza fa? Domin juya ayar, namiji ma ana son shi da kunya. Ba wai da an yi ka namiji ka ce a kai ba ka jin kunya.
Ta zo mishi tamshi tana tahiya amma ala istihya'in, akan jin kunya. Ba haka ba farta farta mace na yi tana kallon duk namijin da ya wuce tana kalle da shi. A'a, ala istihya'i. Ka san tahiyar jin kunya.
Ƙwarai.
Na san tahiyar jin kunya. Kai a duke ana dibin gaba amma a satance. Ba kuma kai duke har abada ba. Ba ruwanta da kallon maza. Kai ma ba a son ka matsa ma ɗiyan mutane da kwala dibi. Ka zo ka tsaye da ƴan matan mutane kana ka zura musu ido ka ce waccan nonon ta hito waccan girma, waccan ba ta hito waccan girma. Wa ya saka wannan aiki?
Subhanallahi, subhanallahi.
Kai ma ban da wannan. Tamshi alastihiya akan jin kunya. To ya aka can gaba?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجرنا أجر ما سقيت لنا.
Ta ce baba na kiran ka dan ya saka ma lada aikin da ka yi shi ya kawo ni wurinka. Ba na zo mu hira ba da kai. A'a, baba ya ce in kiro ka ya saka maka ladan aikin da ka zo.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Je ka gaba kaɗan.
قال لا تخف.
Najauta.
نجوت من القوم الظالمين.
Wa qala ihdahuma ya aba tastajirhu.
وقالت إحداهما يا أبت استأجره.
Mun ji gaba.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qala inni uridu
قال إني أريد أن أنكحك إحداهما هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج.
hataini ala an tajra. Sannu da ƙoƙari ya isa, sannun ka Allah saka da alkhairi, ya haƙuri mana. Ka ji fa lokacin da ta zo mai ta ce baba wannan shi ya kamata ka sufarta irin wannan mai ƙarhin nan. Malamai sun yi ta bayani su Malam Amadu suka ce wai kaka an kai ta gane mai ƙarhi ne. An ka ce saboda ya shayar da ruwa wani falalan duci akwai an gama shan ruwa shi aka ɗauka a bahi rijiya shi sai a mutum 10 ka ɗaukan ducin shi kaɗai ya zo kama ku garo wannan abun ya kuce shi kaɗai ya tsallake abun. In ji malamai yana nan ko? To babu laihi. Wannan malamai abu ne bayani ne na malamai. To aka ce ta ce amin ta ce kuma abin da yasa ta ce mai amintacce suna tahiya wai iska na ɗan ɗaga zananta haka sai ce ta dawo baya.
Ta daga shi dutse.
In yana tahiya ta gaze kuskura hanya ta jefa mai duci wajen da ake son shi. Wannan duka dai bayan malamai ne su malam Amur ga su nan zan na da.
Da.
To aka je nan abin da nake so ku hankalta kaga ashe haƙƙi ne wajibi ne in ɗiya ta ga wanda
Su ba take so.
Ta babanta bayani da cizo ya zo shi ma ce daga ina ya mai bayani ya ce to ka tsere in dai azzalumai ne ba su da iko a nan wajen ka tsire gare su. A sai ce amma akwai wani bayani cikin 'yan matan nan ga su hatai ne ina barka lahiya ga su 'yan mata guda biyu kallon su ina son auren ma ɗaya daga cikin su.
Inni uridu an unki.
A nan kuma me yake nuhi malam Sabo? Kana da 'ya'ya guda biyu kai malam Sabo da kai nake 'ya'yanka guda biyu ka ga wani ɗalibi 'yan mata ai ɗiya na ce ba maza ba mata ka aure ka ji magana ji ‘ya'yanka ‘yan mata guda biyu ko kaga wani cikakken wanda kaga imanin shi da ƙoƙarin shi da harakokin shi ka zo da shi ka ce mashi kai zo nan ina son ganin ka su ma yaran ka ce ku je ku kimtsa a kimtso man sabu ka wasu zo ka tashi ka ta su kimtso su gyara tsatsab shi ma ka zo ka ce to kai ka kai wanka ina son mu wani akwai wata gana da nake so mu da kai amma kimtso
Ina shan ɗan mata. Inda tsoho ya nuna muhimmi ne.
da za ce ka ga wannan yaran eh ga sunan da wannan da wannan ɗauki ɗaya ya duke ka a'a magana za ka yi wa kan zaɓa cikin su
الله أكبر.
ce wannan ke kuma da kika ba zaɓe ki kake ce baki da kyau ne a'a haka Allah ya tsaro.
Gaskiya ne.
A ka gane Alhaji Malam Amadu kawai sai mutane na da ɗiya suna ganin wasu ga su nan ya yi tsaye sai an yi abin nan ka ya ce amma akwai sharaɗi ba banza zan baka wa Malam Usman ala bisa sharaɗin an tajura ni samaniya hijajin shekara 8 za ka yi kana hidima nan garin shine sadaki ba a zama komi ko dala.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
In ka ga dama kai shekara 10 kana min hidima da in baka wannan ɗiyar kuma ba komai wannan niyyar ka ce. Sai ce wallahu mina ne.
فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك.
Ya ce ba so ni in tsananta maka ba Takwas nake so ka yi, ba sai in tsananta maka, da sai in ce kai 15 don ka ga darajar mata da zan baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Annabi Musa ce ayyamal ajalaini qalaitu.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Wala Yace ɗayan ajallin nan guda biyu, ko 8 ko 10, in duk wanda na yi babu tsallake iyaka. Yace wallahi ala ma naqulu
والله على ما نقول وكيل.
Allah ne wakili na, banda kowa nan garin sai Allah. Shi ni dogara gare shi ne wakili na. Kadiba, ashe ana ba mutum aure ko ba ga baba ne ba. Alhaji Malam Ahmadu, ba ga uwa ba, ba ga uban ba, kawai haka shi ka gani ka yarda da imani sai ka baya diyarka.
Insha Allah.
Eh, ashe uba na taya ma mutum mata, ba haka kawai muka tara ɗiya ba, ɗiyanka sun kawo ga samari kana gani, a kiro wanda kai yadda da imanin shi da halin, ka ce masa kai ina son auren mara ɗiya ta.
Inna lillahi raji'un.
Kuma in ya ce bai tashi aure ba, kaka dame shi, nemi wani. Ka san shi Qur'ani komai ya hada. Idan muka je gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Qur'ani, sai Allah ya ce inna ahlan, ina suratul Ahzab ne fa, ya ayyuhan nabi inna ahlalnaka azwajaka allati atayta ujurahunna. Yawa.
إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي
Ataita ujurahunna wa ma malakat aymanuka
وما ملكت اليمين
mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika zuwa ƙarshe.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك خالاتك اللاتي معك مؤمنة وهبت نفسها لنبي.
Halika. Wa banati. Wa bani halatika. Hajarna ma'aka. Wa imra'atan mu'minatan. Ya isa man sabo, abin da muke so kenan. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ce mun halitta ma matanka wanda ka biya sadaki, da ɗiyan ammaka, da ɗiyan amminka, da ɗiyan halaka, da ɗiyan halinka namiji, da mata da suka yi, amma sharaɗi sun hijira sun koma musulunci tare da kai. Ka ji karatun fa, sai ce da wata mata ce daban ba ta cikin dangin ku, in wahaban nafsalin nabi. Kawai sai ta ce Annabi Muhammad, ina son aure ka. Lokaci ko ta ce ina son aure ka, to ai ko ban kai abin da muke nema ba. Kun gane karatun? Ta zo ta ce ina son ka. Haka kawai Alhaji Malam Ahmadu, na gane ka malami kake mai wa'azi, kana kaza kana kaza, na yaba da halinka, ina son ka. Ta ce na ba da kai na gare ka, sadaki abin da Allah ya hore maka kawo. Alhaji Malam Ahmadu na da jikar shi 20 ko jika 50 ko jika 40, sai a daura aure.
Ko akwai 500.
In kuma akwai miliyan 1 sai ya bani ce in tayin kai.
Shikenan, gaskiya ne.
Da ni Shehi Malam Mai Roba da Alhaji Sani ga can ko Abdullahi Abdulhamidi, sai a ce mu je mu kai sadakin, ta ba da kanta ga Alhaji Shehi Malam Ahmadu. Ko araman nan ta ce kai wannan arama kai da niji kana ka ni dai uku gare ni, a sun isa insha Allah. Da ka ce da kai ciki, a'a muna magana kai man sabo ka da biyu, Alhaji Malam Ahmadu kuma guda gare kwara ɗaya tilo.
Subhanallahi.
Wallahi duk karatun nan nashi kwara guda gare shi.
Subhanallahi.
Wallahi ita mata ce tana so ya auren. Allah ka lokaci.
Amin.
Da bakin da tace tana so shi aure.
To Allah sa haka.
Allah ya sa ya aure budurwa ta aihuwa, ta aihuwa mai ɗa 12, duk mahaddata Qur'ani.
Allah sa haka.
A ƙwarai da gaske. Idan mace ta gane, ta ga malami, ta ce ta ga mutum dai duk wani samari ne koya, ta ce ta ba da kanta, ko da Malam Muhammadu na ga ya can. Malam Ahmadu, duk wanda ta kaga ashe mace na ba da kanta ko?
Ƙwarai malam.
Amma ana magana a Qur'ani, wanda ta taɓa ba da kanta ga manzon Allah koya?
Haka take malam. In ji Allah.
Haka kawai ta zo ta ce ta ga shawar shi, ta birge ta, ya birge musuluncin shi yayi, ta ce tana son shi aure shi, Allah ce ba komai.
Ko aya ta 50.
Ƙwarai da gaske. A suratul Ahzab kenan. Kaga can da cizo na da izinin ya nemo ya shi aure. Ya lamar yake yana nema ya nemo ya shi aure, mace na da injin ta nema makanta aure. Ba kawai ta zama doluwa ba ko shi ya zama dolo, ka tara ƴaƴa ga sunan gaba gare ka, ka miji auren kai da kanka neman musu halan kai Annabi Musa, kai Annabi Shu'aibu ne.
Ba sa uwa ba.
Uwa malam ta uwa ake ana arrijalu qawamuna. Ai mata kirki mijinta bai magana ta tada.
Gaskiya.
In gagga miji mace na tadda magana mijinta sai in shari'a ya taka. In ya taka shari'a Allah bai yadda ba, amma matuƙar yayi a bisa shari'a mai ta zo ta ce ban yadda ba. Haba. Iya kawai ba ta shawara. Duk alqur'ani kaji inda mace take tsaya tana ja da mijinta mata kirki.
Hai.
Nace ko akwai aya ɗaya?
Babu, babu, babu.
Wadda mace suka tsaya suna ja ja su, ka taɓa jin labarin annabawa an ambaci mata Annabi Shu'aibu, a Annabi Yaqubu, kaji wa Annabi Yusuf, kaji maganan ta? A ko Wancan lalatattun ka ji maganar su?
Na.
Ai duk matar kirki malam ba ta tada maganar mijinta.
Gaskiya ne.
Ai shi ke da fawa gidan. Ai babban daraja ne miji ya buga gaba da kai. Mace in kaga tana ko diya kaga tana hirar su, ba ta cewa kun gaya ma babanku, babanku na da wannan labari, ku je ku gaya ma babanku. To wannan ita ce matar ta kirki. Amma kai zo kaga uban gana ku in kuna bin ta tashi.
Shege tsohuwa.
Wannan mugunyar uwa ce, ba uwar kirki ba ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna mata addu'a Allah ya shirya mata halinta. Kun ga uban gana ku in kuna bin ta tashi, in dai kuna bin ta uban gana ku ba ku aje komi.
Subhanallah.
Kuma ya aje komi ya aure ki, da ke da ɗan dushe ci sheku.
Gaskiya ne.
Alhaji Malam Amadu, ya lamarin yake? Ba da shi da ita da ko yayi mi yayi noma yayi ga aiki ya kakaye auro ta.
Wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Wai yanzu bai iya aje kuɗi ba.